Ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid za ta gabatar da sabon tauraron ta Kylian Mbappe a Bernabeu a ranar 16 ga watan Yuli, a sanarwar da ƙungiyar ta fitar. Dan wasa Kylian Mbappe ya koma Real Madrid ne akan kwantiragin shekara 5 a wannan kaka, bayan da kwantiragin sa ya ƙare da Paris Saint-Germain, wanda ya kawo ƙarshen zawarcin da ɗan wasan na tsawon shekaru da ƙungiyar ta La Liga take yi masa. Ana sa ran magoya bayan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid za su tattara a babban filin wasa na Bernabeu mai cin mutum 81,000 don gabatar da ɗan wasa Kylian Mbappe a gabansu, a cikin abin da zai kasance mafi girman bajinta da za a nuna ɗan wasan tun bayan zuwan ɗan wasa Cristiano Ronaldo a shekarar 2019. Ƙasar Spaniya ta fitar da Faransa, wacce Mbappe yake bugawa, a wasan kusa da na ƙarshe na gasar Euro ta shekarar 2024 a makon nan, bayan da ɗan wasan ya samu buguwa a karan hancinsa a wasansa na farko a gasar, kuma ya ci ƙwallo ɗaya kacal a wasanni biyar da ya fafata. Har yanzu ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ba ta tabbatar da ko Mbappe zai haɗu da wasu ko Mbappe zai haɗu da su a ran gadin da za su yi na tunkarar kakar wasa ta bana a Amurka, wanda za a fara a ƙarshen wannan watan, inda ƙungiyar ta Real Madrid za ta ɓarje guminta da AC Milan a filin sojoji a ranar 30 ga watan Yuli, kafin su kara da Barcelona a filin wasa na MetLife a ranar 3 ga watan Agusta da Chelsea a ranar 31 ga watan Agusta a filin wasa na Bankin Amurka a ranar 6 ga watan Agusta. Zakarin na La Liga za su kara da Atalanta a gasar cin kofin UEFA Super Cup a Warsaw a ranar 14 ga watan Agusta, kafin su fara kare kofin gasar a waje da Mallorca a ranar 18 ga watan Agusta. Dan wasa Nico Williams ya zama ɗan wasan da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona take matsa ƙaimi yanzu a hukumance, bayan sanarwar da shugaban ƙungiyar Laporta ya fitar a ranar Litinin cewa ƙungiyar za ta iya bakin ƙoƙarinta wajen ganin siyan ɗan wasan. Zuwan ɗan wasan ya kasance mafi girma ga shugaban ƙungiyar ta Barcelona da kuma kocin ƙungiyar Hansi Flick don ƙarfafa ƙungiyar. Amma babban abin da ya fi ɗaukar hankali shine Barcelona na da matsalar kuɗi don aiwatar da irin wannan babban ciniki, idan aka yi la'akari da matsalolin kuɗi da suke damun ƙungiyar. Duk da yake shugaban ƙungiyar Laporta yana da ƙwarin gwiwa cewa Barcelona za ta iya biyan Nico Williams, a bayyane yake cewa sha'awarsu ta gaba tana da iyaka kan siyan ɗan wasa. Sanarwar da shugaban ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona Joan Laporta ya tabbatar da cewa Barcelona na da damar siyan Nico Williams, wanda ke da matuƙar muhimmanci ganin yadda manyan ƙungiyoyin Turai da dama ke tururuwa zawarcin ɗan wasan. Ta hanyar yin wannan kalamai a bainar jama'a, Laporta ya bayyana ƙarar cewa Barcelona na da matuƙar muhimmanci wajen siyan ɗan wasa Nico Williams, duk da ƙaruwar sha'awar wasu ƙungiyoyi da suke yi na Turai akan ɗan wasan. Ɗan wasa Nico Williams, kuɗin Barcelona yana da iyaka, wanda aka ƙayyade batun sakin ɗan wasan wanda ya kai kusan euro miliyan 58, adadin da ba zai yiwu Barcelona ta iya biya ba. Sai dai Barcelona za ta iya fafatawa da ƙungiyoyi masu damar ɗaukar ɗan wasa. Ƙungiyar ta Catalonia tana sane da haka, kuma ba ta da niyyar shiga yaƙin neman siyan ɗan wasan, musamman ma idan ƙungiyoyin Premier suka matsa ƙaimi wajen ɗaukar sa. Barcelona na fuskantar ƙalubale mai tsanani daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool, Chelsea da Bayern Munich, da kuma yiwuwar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG za ta iya shigowa fafatawar sayan ɗan wasa Nico Williams. To anan ma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal da Manchester United za su fafata wajen zawarcin ɗan wasa Maguire, ganin cewa ɗan bayan ya shirya yin watsi da sabon tayin kwantiragin da Crystal Palace za ta yi masa. Ana sa ran Manchester United za ta cimma farashin da aka gindaya kan siyan ɗan wasa Joshua Zirkzee kan fam miliyan 34 kafin a raba ɗan gaban na Netherlands mai shekaru 23 da Bologna. Arsenal na fatan kammala cinikin ɗan wasa Ricardo a makon nan bayan tattaunawa da Bologna akan ɗan bayan na Italiya mai shekaru 22. Ita ma Everton tana da ƙwarin gwiwar doke Crystal Palace wajen siyan ɗan wasa Bologna bayan wata yarjejeniya da suka yi da Hull City. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich ba ta buƙatar sayar da wasu 'yan wasa kafin ta siyi wani, idan inda ake sa ran daga cikin waɗanda za ta sayar akwai Kingsley Coman, ɗan wasan Faransa, da ɗan bayan Netherlands Matthijs de Ligt, da 'yan wasan tsakiya na Jamus Leon Goretzka da Joshua Kimmich da kuma Serge Gnabry da kuma ɗan wasan bayan Canada Alphonso Davies. Ɗan bayan Nice da Faransa Jean Clair Todibo yana son tafiya Juventus bayan maganar komawa sa Manchester United ta wargaje. Ita ma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Sevilla na sha'awar sayan ɗan wasan tsakiya na Spaniya Saul Niguez daga Atletico Madrid. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Tottenham na duba yiwuwar musayar ɗan wasa tare da kuɗi ita da Aston Villa akan ɗan wasan tsakiya na Villa ɗin Jacob Ramsey mai shekaru 23 da kuma ɗan wasan Tottenham ɗin Giovanni Lo Celso na Argentina mai shekaru 28.